Wannan idan kana da wani maƙiyi da ya takura maka, wanda ya matsa maka, ya hana ka sakewa, ya hana ka sakat, to ka ɗau wannan lazumin safe da yamma, bayan asuba da bayan isha, ka dinga yi kullum. To abinda zan ce, shi wannan maƙiyi naka Allah ya taimake shi ya daina ƙiyayyarka, ya daina takura maka, ya shiga harkarsa, kai harkar ka, yayi harkarsa. To wannan ya huta. Idan ba haka ba kuwa, to ko me ya shiga ko me ya same shi, to shi ya jiyo. Kai dai kana tsare kanka ne dan kar ya cutar da kai, amma dai zai ɗanɗana. Eh, zai ɗanɗana. To kuma rayuwa in kana so yanzu ka zauna lafiya, sai kana irin waɗannan ayyuka. In ba haka ba kowa sai ya raina ka. Wannan ya ma raini iri kaza, wannan ya ma raini iri kaza. Na ba da aikin ya muntaƙimu ɗin nan, mutane sun ga abin mamaki. Akwai wadda ranar da tayi aka nuna mata magautanta ga su wuta tana ta saukowa tana ta ƙona su, wuta tana ta ƙona su. Ta yi mamaki, ta gigice, ta zo tana min maganar ga abin da ta gani ranar da ta yi sau ɗaya, ta ga daga sama abu yana saukowa yana ƙona. To lamarin ya fi gaban haka. Wani lokacin mutane baka samun zaman lafiya sai ka yi irin wannan dafa'in da in mutum ya taɓa ka sai ya ji a jikinsa, sai ya ɗan kwanta ya ɗan yi jiya. To idan ya warke, to daga nan ya san to kai fa ba kanwar lasa ba ne. To daga nan sai ga ya saurara maka, sai a zauna lafiya. Ba yafi ba kai kai harkar ka, shi yayi harkarsa, kowa yayi abin da yake gabansa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aikin bayi da wahala. Bayan asuba za a karanta hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, ƙafa 110. Sai karanta ayar fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Bayan nan sai ka karanta ya muntaqimu ya shadidal batshi, ya muntaqimu ya shadidal batshi, sai ka karanta ƙafa 110. To daga nan sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa 11, wato Allahumma taqim li min adu, Allahumma taqim li min a'da'i wa khuzli bi haqqi. Allahumma taqim li min a'da'i wa khudh li bi haqqi. Allahumma taqim li min a'da'i wa khudh li bi haqqi. Allah ka wato kama min maƙiyana, ka kama su ka danƙe su, kuma ka ƙwatan min haƙƙina a gurinsu. To haka addu'ar take cewa. Ita ce za ka karanta ta ƙafa 11. To Allah ya taimaki magautanka su ƙyale ka su rabu da kai. Idan kam suna so su ga bayanka ko su ga ka ƙasƙanta ko su ga ka wulaƙanta, to kam alhaki kwikwiyo aka ce ko, to mai haƙa ramin mugunta, to su za su haɗa. Maimakon su ga bayanka, to kai ne za ka ga bayansu. Allah ya tsare mu da ƙiyayyar kowa. Allah ya shiri kowa ma ya daina ƙin kowa ɗin, a zauna lafiya. In ba haka ba kam, to dai abun ba daɗi. Allah ya kiyaye mu. Ma'assalam.